Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel taku mai farin jini, wato Hausa Crypto TV. Ina mai baku haƙuri na dogon lokaci ba tare da kun ji ni ba a wannan channel. Hakan kuwa ya faru ne sakamakon 'yan wasu matsaloli da suka faru. To, a ci gaba da tutorial ɗinmu da muke ko videos ɗinmu da muke yi akan cryptocurrency, wannan karan insha Allahu za mu fara ɗora bayanai ne akan harka ta arbitrage trading. To, kafin sannan ina so ga wanda suka fara kallon mu a wannan lokaci da ku taimaka ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Kamar yadda na ce, za mu fara ne akan harka ta arbitrage trading, to amma ina so mu faro abin ne tun daga farko. Na farko dai, ga wanda suke da Binance ba su yi verification ba, yana da kyau da su yi verification na wannan application na Binance, domin tutorial ɗin namu zai ta'allaka ne kacokan a kanta, domin ita ce wadda ake amfani da ake wannan harka ta arbitrage trading. Abin da nake so mu fara yi yanzu shine, ga wanda suka yi verification na Binance ɗinsu, zan fara nuna mana yadda za ka ɗora account ɗinka ne akan Binance ɗinka domin fara transaction na P2P, tunda yanzu a nan ƙasar shi dai ya rage mana. To, payment methods da ake kira shine na hanya ta za ka yi amfani da ita ka biya kuɗi ko a biya ka ta harkar P2P. Ita ce nake so in nuna mana yadda za ka ɗora account ɗinka na banki ko kuma ka ɗora wata hanya da kake so a baka kuɗi kamar irin su Chipper Cash ne ko kuma Go Money, ka yi amfani da su a turo maka kuɗi ko kuma ka tura. Farko za ka danna wannan icon ɗin, wannan da kuke gani. Ga icon nan a can sama mai alamar mutum, shi ne wanda za ka danna. Idan ka danna shi zai kawo ka nan gurin. Sai ka ɗan yi scrolling down haka, ka tafi a hankali, ga guri nan da kuka ga an sa payment method, sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi zai kawo maka options again. Ga shi nan ya fara da payment method, P2P settings. To, abin da za ka yi a nan, sai ka shiga wannan wanda aka sa P2P payment methods na ukun nan, ka danna shi kamar haka. Zai kawo maka inda za ka yi adding na payment method ɗinka. Idan banki kake so ka ƙara, idan kuma wani hanya ce ta biyan kuɗi da kake da ita, alal misali kamar yadda na faɗa muku, kamar Go Money ko Chipper Cash da dai sauransu, irin waɗannan abubuwan za ka iya ƙara su a nan. Ni yanzu dai da kuke gani, misali ga shi nan na ɗora Kuda Bank, na kuma ɗora FCMB. To, abin da nake so mu yi a nan, zan ƙara hanya ɗaya ne ta wannan biyan kuɗin. Zan ƙara ɗora banki na alal misali a nan. To, abin da zan yi a nan shi in danna add payment again. Ga shi nan sun kawo ni bank transfer, sannan kuma ga all payment. To, abin da za mu danna a nan shine bank transfer. Yanzu nan ba mu zo kan wannan ta all payment ɗin ba da su ba mu option wanda muke da su. Muka danna nan haka alal misali, ga shi nan ya kawo mana options, add bank transfer. Nan ga inda ya ba da sunana nan, daman dole ya kasance account ɗin da za ka yi adding a Binance ya kasance account ɗinka ne. Kar ka sake ka yi adding ɗin account ɗin wani, don ce ma ba ma zai yi ba. Ko da irin su Chipper Cash ne dai, ka ɗora dai account ɗinka. Ga shi nan inda suka saka in ɗora account number, ita ce ta farko. Nan kuma ga shi sun sa bank name, amma ga nan kuma suka ce account opening branch, amma shi wannan is optional. Kana da zaɓin da ka sa shi inda ka buɗe account ɗinka ko kuma ka rabu da shi. Yauwa, farko nan za mu fara saka account number, shine kamar haka: 011 72 35 743. Sai kuma ka zo nan ƙas, sai inda aka sa bank name, sai ka rubuta sunan bankin naka. Kamar ni yanzu kuke gani, gashi nan haka, Union Bank, gashi nan na rubuta sunan bankin nawa. Daman kamar yadda na faɗa muku, nan account opening branch sun saka maka optional, kana da zaɓi ne ka sa ko kuma kar ka saka inda ka buɗe account. To kawai yanzu abin da za mu yi kai tsaye shine sai mu danna confirm. Nan za su turo mana OTP ne da lambar da ka yi verification da ita ta Binance ɗinka. Shin kai ne ka nema za ka ɗora wannan account ɗin naka a kai ko kuma a'a? Yanzu dai gashi nan ba su turo ita wannan lamba ta verification code ba. To abin da za mu yi, muka ɗan jira haka, da yake ba ta wuce minti 1 suke turo ta. To amma tunda ba su turo ta ba, abin da za mu yi, ko in ce ba mu danna gurin ba, gashi nan sun ba da minti 1. To ga lambar nan ta zo, 93 13 03, 93 13 03. Wannan ita ce lambar da suka turo mana ta verification. Sai in danna submit. Afuwan, ban danna lambar daidai ba, 98 ne ashe. Yauwa, gashi nan ita wannan hanya ta ƙaru ita ma. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na ƙara wannan Union Bank ɗina a sama. Wannan ita ce hanya da ake ƙara bankin ka akan ita wannan application na Binance bayan ka yi verification ɗinsa, ka yi komai.